Sashin labarai da al'amuran yau da kullum na gidan Rediyo Freedom muryar jama'a ke gabatar da Inda Ranka. Gwamnatin Kano ta saka ruwa masu babur mara domin su yi fitsari, inda ta fito ta bayyana cewar a caɓa ta hana ba goyo da babura na gida ba, da haka mutum zai iya ɗaukar matarsa ko abokinsa su gaba da shanawa a babur. Wani fasto a ƙasar Ghana ya ce an masa bishara da cewa ya ƙera jirgin ruwa domin dai kwashe inasa inasa don sabuwar shekara mai kamawa ake tunanin kiyama fa za ta tsaya. Wannan fa shine hauka da naɗe-naɗe, wai ɗan wake a ga tibani. Guda daga cikin yayan marigayi Shehun Malami Ɗahir Usman Bauchi ya ce mahaifinsu fa bai mutu ba, illa iyaka dai yayi ƙaura ne, kuma masu ƙarfin imani to za su iya haɗuwa da shehu ko kuma su yi musharaka da shi nauman auya ƙazatan. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yusuf Bala Abdallah ke muku sallama tare da farin cikin sake saduwa da ku a cikin wani sabon shiri na Inda Ranka, wanda masu magana kan ce ka sha kallo. Da alama dai an yi zabargade an kuma kai ruwa rana tare da yin barin hujjoji tsakanin 'yan gwagwarmaya da gwamnati da kuma 'yan sanda, har ma da wani ɓangare na kotu, biyo bayan umarnin da rundunar 'yan sanda ta bayar na cewar a kama duk wanda aka ya goyo a bayan babur ko da ba a taɓa yake ba, kai ko mata ce ya goyo to a kama shi. Biyo bayan yadda aka ta dada jijiyoyin waya, ƙarshe dai kwamishinan shari'a na jihar Kano ya yi taron manema labarai na gaggawa inda ya fito ƙarare bayyana cewar an fa janye wancan batu, yanzu a caɓa kawai aka hana a jihar Kano. Za ka iya goyo matarka ko abokinka a lefan ku tafi kasuwar Kwari ko Singa ko Wambai ku ci kasuwa har da Wanau, kuma ku dawo ko matsakiyar dare ku tafi gida. Illa iyaka dai idan a caɓa kake to wannan batu ya haramta a gare ka kuma an hana ka, kuma in aka ganka za a iya kama ka. Wakilinmu na kotu Aminu Abdu Baka Noma shine zai warware zare da abawa na ci gaban da aka samu da yammacin yau ɗinnan Juma'a. Ga dai Baka Noma.
Da yammacin yau ne dai kwamishinan shari'a na jihar Kano, wato Abdulkarim Kabir Maude, shine bayyana haka a ganawarsu da manema labarai bayan tattaunawarsu da kwamishinan 'yan sanda na jihar Kano. Kuma ya ce sun tattauna matsaloli da jama'a ke fuskanta kan aiwatar da dokar. Kwamishinan ya ce ɓangarorin biyu sun tattauna kan ƙorafe-ƙorafen da jama'a suka gabatar, inda aka sami fahimtar juna kan yadda za a aiwatar da dokar hana acaɓar ba tare da shafar waɗanda ke amfani da babura don jigilar gida ba. Kwamishinan shari'a ya yi kira ga jama'a da su guji acaɓa tare da baiwa jami'an tsaro haɗin kai, kamar yadda ya ƙarin bayani.
Nan private ba a hana ba, wanda zai tafi uzurinsa shi da ko iyalinsa ko gida ko makamancin haka, wannan ba a hana ba. Amma wanda zai ɗau private ba a hana ba, wanda zai tafi uzurinsa shi da ko iyalinsa ko gida ko makamancin haka, wannan ba a hana ba. Amma wanda zai ɗauka ya kai can dan a bashi kuɗi, ya kai can dan a bashi kuɗi, waɗannan aka hana. Kuma muna kira da mutane da a kula da wannan abubuwan, da Allah a daina acaɓa a jihar Kano saboda tabbatar da tsaro da kuma zaman lafiya a jihar Kano, insha Allah.
To Baka Noma, sannan ka da ƙoƙari. Kuma dama dai kai ka turo mana labarin 'yan sanda da su gurfanar da mutane 12 a gaban kotun majistiri mai lamba 36 da ke zamanta a Gyaɗi-Gyaɗi, inda ake zargin Adamu Tijjani da mutane 12 da laifin karya dokar hawa babur. Mai gabatar da ƙara ta nemi a karanto musu, kuma bayan karanto musu nan take sun musanta. Lauyan da ke kare su, Barista Nura Abdullahi Fage, ya ce ita wannan tuhuma tana da rauni, don haka ya nemi a yi umarni ga 'yan sanda da su kawo baburan gaban kotu. Mai gabatar da ƙara ta nemi a bata wata rana domin kawo martaninta gaban kotu. Kotun kuma ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Rakiya Tanko ta kotun majistiri mai lamba 36 ta sanya ranar 6 ga watan 1 na shekarar 2026 domin dai ci gaba da shari'ar, kuma ta sanya su a hannun beli. Bayan fitowa daga kotu, wakilinmu Baka Noma ya zanta da lauyan wanda ake ƙara, Barista Nura Abdullahi Fage.
Dalilin da ya sa muka yi suka a gaban kotu kenan, cewar wannan laifin da ita rundunar 'yan sanda ta kawo waɗannan bayan Allah babu shi a doka. Muka kawo ƙa'idoji da kuma sadarori na dokar kundin tsarin mulkin ƙasa inda ya bayani akan yadda ƙa'idar tuhuma take. Kuma kotu ta ji roƙonmu, kuma aka waiwayi ɓangaren lauyan gwamnati, ita kuma ta ce a bata lokaci domin ta kawo nata bayanan game da wannan roƙo da muka yi na suka a gaban wannan kotu akan wannan tuhumar da aka kawo waɗannan bayan Allah.
Su ma dai wasu daga cikin mutanen da aka kama sun yi ƙarin haske.
Umar Yusuf daga unguwar Sharaɗa, ƙanina na aika Haɗeja Road ya je karɓo saƙo ya kawo. Bayan ya karɓa, har nake gaya mai ma cewa gwamnati ta hana goyo, kar ya yi min goyo. Sai na gaya masa ya tafi. A ran ƙarfe 8 sai ya kira ni yake gaya min cewa wai 'yan sanda sun kama shi. Na ce to goyo ka? Ya ce ba goyo ba. Kotu ta ce ta ba da mu beli a matsayin 100,000. Mu Mu ga gwamnatin jihar Kano shine yanzu wayannan baburan da aka riƙe mana da su muke zirga-zirga muke komai. Akwai wayanda kuma da shi suke cin abinci. Dokan nan a ranar da aka sa a yanzu dukan mu ba wanda ya san cewa ƙarfe 6 ba za a yi goyo ba.
Ni dai na ji an ce ƙarfe 10 dokan nan. To amma kuma ni lokacin da na fito ma ina da hakikanin 8 ma bata rufe ba goyo ne ba. Mai girma Abba Kabir Yusuf, da wannan abun da aka yi a duba shi a tausayawa talakawa, tunda mu masu neman yadda za mu rufa wa kai asiri ne.
To wannan kenan. Allah ya kyauta ya kuma kawo mana zaman lafiya a jihar Kano. To yanzu kuma shirin zai garzaya zuwa unguwar Gaida Nefa Geza, inda ake zargin wani mutum da haurawa gidan wani magidanci a unguwar a can karamar hukumar Kumbotso, inda ya haura gidansa da talatainin dare tare da yi masa yankan rago a gaban iyalinsa. Wakilin Abba Isa Muhammad da ya ziyarci gidan da lamarin ya faru ya zanta da matar marigayin mai suna Salisu Abubakar, wacce ta yi masa ƙarin bayani cikin tashin hankali kan yadda waɗannan makasa suka zo suka kashe mata miji har cikin gida.
Da dare ne kawai na ga wani abu ya shigo, kamar dai wani abu hakan nan da ya shigo, kawai sai na ga ya taɓa power bank. Da na ga ya taɓa, da na sa ihu sai ya tashi ya fita. Yana fita kawai ban san ma ya caka mai wuƙa ba. Yana tashi na ga jini a tsakar gida, na ɗauko mai adda, suka fara kokuwa, ya lanƙwasa addan, na ɗauko sanda ya karya shi, na ɗauko taɓarya ina ta dukansa yana caccaka mai, na ɗauko makulli shi ma ya karɓa makullin ya ƙi ya bani in buɗe gidan. Daga ƙarshe sai ya haura ya tafi.
Shi kaɗai ya zo wanda ake zargin ko kuwa?
Shi kaɗai ya zo, ni shi kaɗai na gani.
To kamar wani abu ne ya kawo shi ko kuwa?
Gaskiya da ya zo ma bai yi magana ba. Ba abun da ya ce.
Yaran ku nawa?
Su uku ne.
Yanzu me roƙonki?
Roƙona don Allah a ceto mana hakkinmu, don Allah. Bawan Allah nan bai san komai ba, bai san hawa ba, bai san sauka ba. Don Allah a karɓo mana hakkinmu don Allah.
To dama akwai wani wanda suke da ɗan damuwa da shi ko matsala?
To ban sani ba ko akwai, ni dai bai taɓa gaya min komai ba wallahi.
Su ma makotan marigayin sun bayyana tashin hankali da kaduwa da suka ji. Tuni dai wannan batu na kisan wannan magidanci ga 'ya'ya ga mata yana gaban rundunar 'yan sanda ta jihar Kano, kuma zuwa yanzu ba a kai ga kama waɗanda ake zargi ba. An kuma garzaya da gawon marigayin zuwa asibiti don gudanar da bincike. Insha Allah za mu ci gaba da bibiyar 'yan sanda don jin shin me suka gano da kuma dalilan da ya sanya aka shigo har gida aka yi wannan bawan Allah magidanci yankan rago a gaban iyalinsa. Allah ka mana ƙarshen wannan tashin hankali ya kuma ka ƙarshen wannan al'amari. Allah tsare mu. Su kuwa wasu ma'aikata da gwamnatin Kano ta ɗauke su aiki a ma'aikatar gona ta jihar Kano koka suka yi bisa yadda suka ce rijiya fa ta bayar amma fa guga yana neman hana ruwa, inda suke roƙon gwamnan Kano Alhaji Abba Kabiru Yusuf da ya duba halin da suke ciki, inda suka ce an ba su ofar ɗaukar aiki a matsayinsu na ma'aikata permanent and pensionable a wannan ma'aikata, amma saboda ba su da ido da tozali wasu shafaffu da mai suka biyo ta bayan gida suke cire sunansu ɗaya bayan ɗaya ana maye gurbinsu da sunayen shafaffu da mai, don haka suka shigo tare da roƙon gwamna kan ya duba wannan al'amari fa.
Ina ɗaya daga cikin ma'aikatan da aka ɗauka na agric, wato ministry, ma'aikata ta gidan gona kenan. An ɗauke mu aiki, an zo an mana tamfirin, to mun biyo baya cewar mu gani salary an bai yan uwansu, an kafe salary an bibbiya mu. Muka zo mu duba, mu ba a biya mu ba. Muka biyo baya don mu ji meye hujjar da yasa mu ba a biya mu ba. Da muka zo sai aka ce mu je mu ma za a saki namu, ana dudduba file ne tukunna kafin su gama. Bayan wani next month muka sake koma don mu ji yaya me yake ce, tunda mu sake gani ba. Muka zo muka sake magana. Bayan mun sake magana da muka tambaya, sai aka ce mu je mu bi wani a gurin nan ya dinga harassing din mu, yana faɗa yana cewa mu ba ma sunan mu a cikin kwamfuta din gabaki ɗaya, alhalin kuma an ɗauke mu an ba mu offer, kuma offer sun duba offer mu babu matsalar komai a cikin offer mu.
To yau watan mu 4 kenan tun August muka yi documentation, muka yi transference, muka yi komai da komai. Yanzu dai muna buƙatar mai girma gwamna bisa adalcinsa, dan Allah dan Annabi ya taimake mu, ya taimake mu dan girman Allah, ya rufa mana asiri, a taimake mu akan wannan abu da suke shirin su yi mana. Wallahi so suke su ƙwace ofan nan.
To kan wannan batu na korafin waɗannan iyaye mata ya sanya filin Inda Ranka ya ƙoƙarin jin ta bakin ma'aikatar gona ta jihar Kano don jin shin me dalilin cire sunayen nasu. To amma fa hakan mu bai cimma ruwa ba, amma za mu ci gaba da bibiya. Shi kuwa guda daga cikin 'ya'yan marigayi Shehu Malami Ɗahiru Usman Bauchi ya fito tare da bayyana cewar mahaifinsu fa yana nan a raye, kuma masu ƙarfin imani ne kaɗai za su iya musharaka da shi nauman auya kasatan. Wakiliyarmu Zainab Sabi Gabarin na da ci gaban labari.
Ɗaya daga cikin 'ya'yan Sheikh Ɗahiru Usman Bauchi, Naziru Tahir, ya wallafa cewa mahaifinsu ba rasuwa ya yi ba, ya koma wata rayuwa ce ta dindindin, kuma har yanzu akwai waɗanda suke iya ganinsa a fili, wasu kuma a mafarki, gwargwadon ƙarfin imanin mutum. To kan wannan batu ne ya sa muka tuntuɓi Shehu Tasi'u, malamin ɗariƙar Tijjaniya ne a nan Kano, inda ya ce wannan ba wani baƙon abu ba ne, ba kuma abin tada jijiyoyin wuya ba ne.
kamar yadda ya shaidawa filin Inda Ranka.
Malamai suna magana suna cewa aljahiluna fa mauta qabla mautihimu wal alimuna fa in matu fa ahyau. Wato jahili ko yana da rai, to wannan gawa ce ke tafiya. Shi ko malami ko ya mutu, to a raye yake. Meye ma'anar rayuwar? Shine ayyukan da ya aiwatar na littattafai, na wa'azuzzuka, na koyarwa za su ci gaba da gudana a bayan rayuwarsa. Aka kalli wannan, to ko mutum ya mutu, wannan rayuwar aikin tana nan. Shine kamar yadda suke cewa aljahiluna fa mauta qabla mautihimu wal alimuna fa in matu fa ahya'u. Wato su malamai ko an ga sun mutu, to a raye suke saboda rayuwar wannan ayyukan nasu. Amma ita magana ta mutuwa, idan rai ya rabu da jiki, to wannan kai tsaye ana cewa wane ya mutu. To shi a tsarin rai, to shi da'imi ne, baya mutuwa. Ran kuma na kowa da kowa haka yake. In dai rai ya fita daga jiki, to shi kenan kuma zai tafi wani waje cikin abin da Allah ya so, amma shi rai baya mutuwa. Kamar yadda Malam Mai Misbahu yake cewa rai tana dawwama ne har abada.
To an gaida Zainab. Da ƙarshe dai wani fasto da ƙasar Ghana ya fito tare da sanya shubuha da ruɗani ga mabiyansa, domin ko ya ce an umarce shi da ya ƙera wani katafaren jirgin ruwa da kuma zai tattare inasa inasa da mabiyan nasa a hau, tunda ya ce shekara mai kamawa fa ake zargin kiyama fa za ta tsaya. Wakiliyarmu Halima Galadima tana da ci gaban labari.
Mutumin dai mai suna Ebo Nuhu ya shafe sama da kwanaki 330 yana ƙera wannan jirgin ruwa da ya ce zai kwashe mutane 5,000 a hawa na ɗaya zuwa inda ya kamata da zarar guguwar tashin alƙiyama ya fara bayyana. Kasancewar jirgin ruwan mai hawa biyu ne, kaga kenan zai tarkace kimanin mutane 10,000 ko fiye da haka idan harsashen da ya yi ya tabbata. Ebo Nuhu ya kuma jaddada cewa lallai fa kowa ya shirya, ƙarshen duniya ya zo. Abin da ya rage ma bai fi karin maganar nan da Hausawa ke cewa saura ƙiris da ta hana maharbi samu a yi tashin duniya. Saboda haka ma ya bar duk abin da yake tare da dukufa wajen ƙera wannan jirgi a wani salo na fafa gora kafin ranar tafiya.
To Halima, wannan sai dai mu ce can da suka dawai zomo ya ji kiɗan farauta. Kafin mu je ga takaddun neman taimakon ku, makarantar hadda Alkur'ani ta Shak Muhammad Rabiu Goron Dutse ta karɓi kiraye-kirayen iyayen yara na ƙara buɗe aji na musamman domin dai daurar hadda Alkur'ani a lokacin hutun makarantun boko dan yara masu hutun makarantun bokon dai. Ana karatu daga Litinin zuwa Alhamis, kuma ana fara ne da ƙarfe 8 na safe zuwa ƙarfe 4 na yamma. Haka kuma makarantar ta sake buɗe ɗaukar ɗalibai masu koyo da kuma hadda Alkur'ani a ranar Asabar da Lahadi. Bugu da ƙari, ana kira ga tsofaffin ɗalibai waɗanda ba su haɗa karatunsu ba, ana umartar su da su hanzarta zuwa don sabunta rijista. Karɓaɓɓen kuma kyauta ne, sai dai kawai a garzaya makarantar da ke jikin gidan Khalifa Isiyaka Rabiu Kadimul Qur'an da ke Goron Dutse, ko kuma a kira lambar waya 07037737736. To wannan kenan. A ɓangaren mu na neman taimako kuma, filin Inda Ranka ya karɓi takarda ta wani bawan Allah da yake nema ku taimaka masa da kuɗin magani da kuma gwaje-gwaje a asibitin Abubakar Imam Urology mai suna Hassan Salisu. Ina neman ku taimaka masa da naira 23,600 a matsayin kuɗin da za a masa gwaje-gwaje a wannan asibiti na urology. Sai kuma takarda ta Ibrahim Sani, shi kuma da yake neman ku taimaka masa da naira 2,650,000 sakamakon lalura da yake fama da ita. Yan uwansa da iyaye sun iya bakin ƙoƙarin su, har yanzu dai ana ci gaba da nema. Da haka yake roƙon ku ya bayan Allah a taimaka masa da wannan kuɗi, da fatan bayan Allah za a tara a gaza. Baki ɗaya kuma abin da ya sauwaka kenan a cikin shirin Inda Ranka na wannan lokaci. A madadin sashin labarai da al'amuran yau da kullum ƙarƙashin jagorancin Nasiru Salisu Zango, sai kuma dukkanin abokan aiki Aminu Abdu Baka Noma. Inusa Muhammad Tukuntawa Jingas shine sarrafa na'ura dan sada ni da ku. Ni kuma Yusuf Ala Abdullahi nake cewa muta lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.